Sandar Makauniya, babi na 11. Harara Fisu ta wurga mata ta ce, "Da kin faɗa min matsalar ki, to da sai na duba inda ya dace na taimaka miki, amma tunda kin san kin ƙi sanar da ni, to ke ba baki isa ki sa na kwana gida ba, saboda idan ban fita ba ke zaki ciyar da ni." Ta ce, "Fisu, ba lallai sai kin ba gardawa kanki ba ne zaki samu kuɗi. Ki nemi aikin yi mana, ko aikatau kika yi zaki ciyar da kanki. Ni da nake yi da me kika fi ni?" Ta ce, "Na fi ki kuwa, domin ni kullum zan sami kuɗi, ke kuwa sai wata. Sannan ni ba zan iya aikin wahala irin naki ba. Ba zan iya zuwa ina bauta wa mutane ba sannan a biya ni." Tsaki Jara ta ja ta ce, "Idan baki bauta wa mutane ba, aikin sakawa ƙattan banza jikinki suna murza. Wallahi ke ce babbar mai aikin wahala. Fisu, ina jiye miki abin da zai je ya zo, please ki daina wannan harkar, ba hanya bace da za ta ɓulle miki." Fisu ta ce, Fisu tashi ta yi ta ce, "Tunda har kin ji sauƙi, wa'azin naki ya dawo, to yau fita zan yi. Ba zan zauna ki gaya min magana ba kamar wata sa'ar ki." Mikewa ta yi tare ɗaukar bokitin wanka ta fita. Girgiza kai Zara ta ita ce, "Ke kika sani." Ta ci gaba da cin ramarta. Saif alhamdulillah ya kammala karatunsa cike da jin daɗi. Cikakken ɗan jarida kenan wanda ya amsa sunansa. Ƙasar ta so ɗaukarsa aiki, amma sai ya ce zai je gida ya dawo sai ya faɗa, domin shi kansa baya son aiki a Najeriya, domin a ganinsa babu wahalar da za ta sa shi aiki a Najeriya. Ba shi da wannan tunanin ko kaɗan. Yanzu ma zai koma gida ne saboda iyayensa su gansa, tunda ya fara karatu yake England, ko hutu suka samu bai cika zuwa, sai lokaci zuwa lokaci. Riha ta fisa zuwa sosai. Hakan ya sa wannan lokacin ya ce zai je, daga nan ya sanar musu zai fara aiki a can. Lokacin ne su Riha za su shiga SS2. To ganin cikin hutu suke, sai suka taho tare bayan ɗimbin alkhairin da ya ɗaukar wa abokansa da 'yan matansa da ƙawayensa zai dawo very soon. Sannan suka taho. Tun a airport suka fara ganin dandazon mutane da suka zo tarbar su, don motoci uku ne, duk mutanen Alhaji Tafida ne. Doguwar kafar sai ya zo daga cikin jirgin zuwa matattakalan benen. Iskar Najeriya ya shaƙa hankali, ya fesa da numfashi tare da buɗe idanuwansa tas. Dan murmushi ya yi, Riha na biye da shi a baya har suka sauko. Da murna mutanen suka taro su, fuskar nan tasa a ɗaure yake, takowa cike da izza har izuwa bakin motocin da ya ga alamar su ake jira, domin yana sakowa suke kallonsa da binsa da murmushi. Yana zuwa aka buɗe masa baya ya shiga, haka Riha ma sai sanu suke musu. Bai amsa ba, Riha ce cikin fara'a take amsa musu har suka isa gida. Duka ahalin gidan suna tsaye a harabar gidan. Tsoho mai ran ƙarfe magajin gari, haka Alhaji Tafida, Alhaji Kamal, Alhaji Auwalu, matayensu da yaransu dukansu suna gurin, domin suna murna da farin ciki da kammaluwar karatun ɗa kuma babban jika na farko a gidan. Suna fakin duka aka ɗunguma bakin motar. Cikin takun sana isa ya sauko, ganin su ya sa shi sakin wata fara'a tare da ƙarasawa gaban su. Gurin kaka ya fara nufa tare da rungume sa yana jin farin ciki. Duka aka bisa da kallo ana dariya. Da yawa ciki suna mamakin yadda Saif ɗin ya koma, girmansa, jikinsa da tsayi, sannan shigarsa ta ba kowa mamaki. Sai dai da suka tuna yanayin tarbiyyarsa sai suka sallama, domin kowa bai da bakin magana, har kuwa da kaka, domin abin nasu kamar ɗaurin baki. Uwar sumar da ya tara gefe da gefe, an aske tsakiya, sai uban tulu mai yawa da ka gani ka san mayamayan gyara tana shanta, har da mai yake mata sabida yanayin laushi da santsinta. Ta koma sak irin ta ƙasar da ya baro. Yana shigarsa sun ɗauka za su ga ya sha wata shadda ko yadi, sai dai wasu 'yan banzan kaya, wando ƙarami wanda ya matse ta sosai daga ƙasa, daga saman har da wasu igiyoyi, ga t-shirt ɗinsa matsatsiya sosai ta kama sa, sai takalmansa shi ma na gayu da agogonsa a hannu. Tabbas shigar ba ta yi kama da ta ɗan musulmi ba, sai dai dukansu sun ji ba daɗi a ransu, don naka naka ne. Sai dai fa ba wanda ya yi magana, domin Alhaji Tafi da shi ne kawai ya isa ya zartar da hukunci a zuri'arsu, hatta mahaifinsu bai da ta cewa. Haka ya yi Rungumar su ɗaya bayan ɗaya ya je zai rungumi iyayensa mata, da sauri suka yi baya suna amsa gaisuwarsa suna kallon junansu. Ƙasa ƙasa Hajiya Balaraba ta ja tsaki tare da ƙarasa gaban ɗanta ta rungume su tare da manna masa kiss ta ce, "You are welcome, my son." Ya ce, "Thank you, Mom." Ta kama hannunsa suka yi ciki. Alhaji Zafi da ya bi bayan su yana jin sa cikin farin ciki mara misaltuwa. Ganin yadda yaron nasa ya kammala karatunsa cikin nasara, su kuwa sauran kallon kallo suke wa juna, duk da haka ba wanda ko wacce ta ce ƙala. Riha ta kalle su jiki a sanyaye ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah," sannan ta bi bayan iyayenta. Su ma kowa wucewa ya yi ciki jikinsa a sanyaye. Saif kallon iyayen nasa yayi yake cikin farin ciki. Bayan ya zauna ya ce, "Sai na komai ya canja min, ba kamar da ba. Ina Abu da Ammi da su?" Bai ƙarasa ba ya ɗaga masa hannu da cewa, "Kowa lafiya, ba na son ka sake tambayar su." Zuba masa ido Saif ya yi cike da mamaki, zai sake magana da ya katse shi da cewa, "Na ce kar in ƙara jin komai." Shiru ya yi. Ita kuwa Riha ƙasa ta yi da kai, hawaye na zuba. Bayan ya yi wanka sannan suka ci abinci cikin farin ciki da annashuwa. Sannan ya je ya gaida kaka, sun daɗe suna hira ya dawo. Ɗakin sai shiga ya duba wayarsa da ake kira, ɗagawa yi zai magana Lubna ta riga sa, wata budurwarsa ce 'yar ƙasar Gabon ce amma tare suke karatu sosai, suke sheƙa ayarsu da Lubna wacce ke son sa kamar ranta. Cikin harshen Turanci take magana, "My Saif, na yi kewarka wuni guda kawai amma ji nake kamar mun kusan wata ba ma tare. Ina cikin kewarka da begenka, masoyina." Murmushi ya yi tare da cusa hannuwansa cikin sumar kansa ya ce, "Lubna, ko kwana fa ban yi ba. Ni ma ina kewarki sosai." Kukan shagwaɓa ta saka masa da cewa za ta biyo su Najeriya gobe. Ya ce, "No Lubna, ki haƙuri, tunda na ce miki zan dawo to zan dawo ne." Da haka ya samu ya lallaɓa ta. Kwanciya yi don ya huta, sai ya ji mararsa na masa ciwo. Tashi ya yi zaune, shi ya san matsalarsa domin idan har bai kusanci mace ba akwai matsala. Shi mutum ne mai muguwar sha'awa sosai. Tashi ya yi ya canza shiri sannan ya fito. Umma na falo kallon sa ta yi. "Ina kuma za ka?" Sai sosa ƙeya ya ce, "Umma, zan je ganin gari, kwana da yawa rabona da Naija." Murmushi ta yi, "Haka ne, amma tun da ka dawo ai sai ta ishe ka. Yau ka huta." Girgiza kai ya cikin shagwaɓa ya ce, "Ni dai ki bar ni Umma, ni fa ba ƙaramin yaro ba ne." Ta ce, "Shikenan my son, Allah ya tsare." Ya ce, "Yawwa Umma na, amin." Ya fice da sauri, bin su take da murmushi. Riha da ta fito yanzu ta ce, "Umma, ina kuma yayi Saif za shi?" Harara ta banka mata ce, "Ina ruwanki, ko shi ƙaninki ne?" Da sauri ta bi bayansa, amma sai fitar motarsa ta gani. Yarfa hannu ta yi da jan tsaki, a ranta ce, "Allah ya shirya ka yayi Saifuddin." Ahmad, insha Allahu kana tare da nasara, addu'a kullum cikin yi maka ita nake. Ya ce, "Mom, na gode sosai, daman addu'ar ku ita muke buƙata. Ga nasara nan ina ta gani, duk daga cikin addu'ar ki ne." Murmushi ta yi ta ce, "Ahmad, kai yaro ne mai ladabi a gare ni. Addu'a dole ce na maka. Fata na dai idan ka sami mulkin nan ka ji tsoron Allah, ka yi ayyukan da ya dace." Ya ce, "Insha Allahu za ki sha mamaki, sai kin yi alfahari da ni, sai Daddy ya ji daɗi, sai ya san bai bar baya da ƙura ba, sai ya yi alfahari da samuna kamar yadda yake faɗa." Momi ta share hawayen da ke zubo mata ta ce, "Allah ya maka albarka, kai ma ya baka 'ya'yan da za su maka." Ya amsa da amin. Kuɗi ya ajiye mata sannan ya mata sallama, sai albarka take sa masa. "Hafsat, ya kamata zuwa wani lokacin a ce mun samu baby boy ko girl. Ina son na ga kin haifa min yara." Zaro ido ta yi, sai kuma ta rungume su ta baya ta ce, "Haba my honey, saurin me me yayi haka?" Ya ce, "Ba maganar sauri, ko dai za mu je asibiti ne a duba mu. Jiya baki ji abin da su Alhaji Tafi da suka faɗa a gidan rediyo ba? Wai ta ya zan iya kula da mata da ƙananan yara don ban san zafin su ba. Ban haifa ba, kar talaka su dangwala mini." Cikin kissa ta ce, "To me abin damuwa a nan? Maganar sa can yake, idan Allah ya yi fa za ka yi, ni ma haihuwar nan ina son ta." Hannu ya sa yana shafa cikinta ya ce, "Anya a yau ba zan sama mana baby ba?" Da sauri ta haye cinyarsa tana taɓa sandar girmansa ta ce, "Gara dai hakan." Hakanan suka fara aikin romantic junansu cikin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa har aka zo ga oganiyar.
Cikin wani irin salo da ƙwarewa yake tafiyar da ita. Ita ma sosai saka masa jiki tana aika masa da nata saƙon. Lokaci ƙanƙani suka fita daga cikin hayyacinsu. Da wuri yau Zara ta wuce gurin aiki, kasancewar kwana 3 ba ta zuwa. Allah Allah take ta tafi, ga tsoron da take ji a zuciyarta. Sai dai tana zuwa sai ta ji ake mata abin da ya bata mamaki. Ta ji ogarsu na cewa, "Yayanki da ya neman miki aiki ne ya zo ya sanar mana baki da lafiya." Baki buɗe take kallon sa, sai dai ta kasa magana. Suna cikin aiki ta je wani tebur, sai ganinsa ta yi zaune. Da sauri ta ƙarasa, "Hisham," ta kira sunansa. Sai wanda ya zo gurin tun ɗazu ya bi ta da kallo cike da mamaki. Ta ce, "Hisham, wai me yasa kake bibiyar rayuwata? Na ce maka waye kai, ka ƙi sanar mini. Al'amuranka suna bani mamaki." Kallon abin sai yake kamar wata drama. A ransa ya ce, "Bari dai na biye wa wannan yarinyar, ƙila na samu na rage zafi don a mugun matsala ki." Gyara zama ya ce, "Saboda ina son ki ne." Wata harara ta banka mishi ta ce, "To ni bana son ka, ko ana so dole ne?" Kallon ta sama da ƙasa, gani ya yi kamar ya san fuskar, amma sam ya manta inda ya san ta. Sai lokacin ya lura da kalar shigar ta, ya ce, "Wai ni da mace nake magana ko namiji?" Wani irin mugun kallo ta masa. Bata san lokacin da ta ƙarasa gabansa ba har suna shaƙar numfashin juna. Cikin muryar maza ta ce, "Da wa kaga na yi kama?" Kusancin da ta yi da shi ya sa lokaci kaɗan ya diririce abin ya tashi. Wai ga waye ganin ba mai kallon sa ya zagayo da ƙarfi, sai ga ta jikinsa sosai ya matse ta yana saukar da numfashi. Da sauri ta ture tana cewa, "Wannan iskancin har ina? Bayan cikin bacci da kake zo min, yanzu har a zahiri kenan." Jan abin da ta ce saki wani murmushi a ransa ya ce, "Tabbas wannan za a je da ita, dole na sami biyan buƙatata. Ina ne gidanku?" ya tambaye ta. Juyawa ta ce, "Da da kake zuwa, waye ya sanar maka gidan?" Wata irin mugun sha'awar ce ta bijiro masa. Murmushi ya saki yana kallon ta har ta gama aikinta. Ta gama ta kama hanyar gida bayan ta, har sai da ya ga gidansu. Tsaki ya ja ya ce, "Nan ne gidan naku matsiyata? Aiko dole ma na sami abin da nake so, tunda har na ji ina sha'awar ki, domin babu abin da na nema na rasa na kasa samu." Sakowa ya tambayi wani mutum takaitaccen tarihin mutanen gidan, ya sanar masa, ya basa 1000. Mutumin sai murna yake. Komawa mota yayi yana sakin murmushi da cewa, "Zara, kamar na same ki, gashi sunan ki ya min daɗi, sunan yarinyar da nake ƙauna a da, sannan sunan kakata Fatima Zahra, amma hakan ba zai sa ni ƙi cimma burina a kan ki ba, 'yan mata." Ya ja motar sai ya wuce kulob domin ya rage zafi. Can ya haɗu da zafafan mata suka yi sharholiyarsu. Amma duk motsinsa Zara yake hange. Bai taɓa jin irin abin da ya ji ba lokacin da ya rungume ta. Alamu sun nuna zazzafa ce yarinyar. Tabbas yana son tarayya da ita ranar, saboda giya da ya sha ta masa yawa, a kulob ya kwana. Hajiya Falmata ce ke gyaran falon ta. Bayan ta gama ta jawo plate ɗin abincin da ta ajiye a center table, amma ta kasa ci, sai hawaye take ke bin gefen fuskar ta, idanuwanta ɗaure akan ƙofar ɗakin duhun su Alhaji Tafi da hawaye kawai ke zuba mata, ko hannu ta kasa sawa bare ta tare su, domin ko ta tare ba za su daina zuba ba. Hannu ta sa ta yi tagumi, hankalinta a matuƙar tashe. Wannan wace irin rayuwa ce mai cike da tarin jarabobi? Tabbas duniya ta lalace. Abubuwan da ke cikinta tuni suka fita cikin ran Falmata. Sosai take kuka da tuno rayuwarsu ta baya mai cike da jin daɗi da farin ciki. Lokaci guda komai ya tsaya. Alhaji Tafi da shi da Mudi suka shigo, ko ɗagowa ba ta yi ba bare ta kalle su. Su ɗin ma ba su kula ta ba, suka shige ciki. Girgiza kai tai tana matsar hawaye. Yanayin da suka ga abin tsafinsa abin ya ba su tsoro, kallon juna suke yi. Alhaji Mudi ya rikice ya ce, "Me ke faruwa ne?" Da sauri Alhaji Tafi da ya fara zufa sai keto masa take. Wata ƙwarya ya buɗe, sai dai ya ga abin cikin baƙi ƙirin sosai. Gabansa ya buga, musamman jin dodon yana amsa kuwar kiran sunansa. "Tafi da Mudi, rayuwarku tana cikin haɗari idan har ba ku yi gaggawar raba shi da ita ba. Sannan siyasar ku na cikin tambele idan har ba ku raba su ba. Sannan muna buƙatar jini." Dukansu idan banda zufa babu abin da suke, dan sun kasa gane ma abin da yake nufi a raban.
Da haka suka lallaɓa dodon cewa za su kawo jinin, sannan suka fita. Har lokacin Falma tana gurin, saboda ruɗin da suke ciki ba su tanka mata ba, duk kuwa zagi da addu'ar taɓewa da ta bi su da ita. Bayan sun kulle ko'ina suka hau mota suka koma can cikin gidan, dukansu shiru suka yi. Bayan Mudi ya yi fakin zuwa can, Tafida ya ce, "Komai za mu iya ganin ba mu samu kowace irin targarɗa ba, amma kai mai ka fahimta?" Ya ce, "Me kuwa na fahimta? Duk ɗaya muke, babu abin da na gane." Tafida ya ce, "A sato yara kai ko manya ne, a samu dodo ya samu jinin kafin mu san inda ɗaya maganar ta dosa." Da haka suka yi sallama. To masu sauraron mu, dakata a nan, kasance tare da ni a cikin shiri na gaba.